Masu saurare su sani, idan kana da tarihi na ɗabi'a ta bunsuru a Amerika ko a Isra'ila, kai da shugabanci har abada.
Duk da Yahudawa ne.
Duk da Yahudawan ne. Idan kana da tarihi na ƙarya, kai magana a ce wannan maƙaryaci ne a Amerika ko a Isra'ila ko a Ingila, kai da shugabanci har abada. Domin ƙarya akwai yiwuwar za ka yi sata, saboda za ka iya cewa kayan wani naka ne. Ƙarya kenan, ƙarya. Idan akwai wato ɗabi'a ta rashin gaskiya, ta cin amana a Isra'ila, Yahudawa, a Amerika, Yahudawa, a Ingila, Yahudawa, kana da tarihi da cin amana a primary school ɗinka, an baka littafi ka raba mutane ko fensira ka raba mutane, ka raba wa mutum 10, ka soke na mutum 10, ka ci amana, wallahi kai da shugabanci har abada. Tambayar anan shine, mu haka muke yi? Mu ba haka muke yi ba. Saɓanin haka, maƙaryatan su ne, ɗabi'a ta bunsurin su ne, cin amanar su ne. Saboda me? Saboda an ɗora wato kuɗi kamar su ne makulli na dafe madafa ta iko a Najeriya. Ba haka ba ne. Shugabanci ana sanin waye shugaba ne tun kafin ya zama shugaba ɗin, kuma al'umma za su rinka ɗora shi suna gwada shi ba tare da ya san suna ɗora shi suna gwada shi ba, har sai sun kai shi inda suke so su kai shi. Su ne za su kai shi inda suke so, ba shi ne zai je inda yake so ya je ba.
Na'am. Farfesa, kullum ana cewa Najeriya ba za ta gyaru ba. Mutane da yawa sun fidda zato. Sabida a yau idan aka samu shugaba, komai kunci da za a samu kai a ciki, a gobe sai ka ji an ce ai gwara yau. Shin Farfesa, waɗannan abubuwa a matsayinku na masana, wannan abubuwa kuna gani ba za su gyaru ba, ko kuma akwai hanyoyin da za a iya bi ko a nan gaba a samu wannan sauyi?
Najeriya za ta gyaru, domin ƙasashe da yawa a duniya sun faɗa hali, mummunan hali fiye da halin da Najeriya take ciki a halin yanzu, kuma waɗannan ƙasashe sun gyaru. Mun yi bayani a baya, ɗan adam zai koyi ɗabi'a, zai koyi darasi ta hanyar karambani. Idan jikinsa ya gaya masa ya daina abin da yake yi, idan ya ji daɗi ya ci gaba da abin da yake yi. To wannan abubuwan kurakuran da muke tafkawa a Najeriya, yanzu jikinmu ya fara gaya mana. Kowa ya sani matsala ta rashin tsaro tana tare da matsala ta shugabanci. Kowa ya sani matsala ta talauci a Najeriya tana tare da matsala ta shugabanci. Kowa ya sani matsala ta rashin ci gaba a Najeriya tana tare da matsala ta shugabanci. Kowa ya sani matsala ta cin hanci a Najeriya tana tare da matsala ta shugabanci. So yanzu matsala ta fara ta'azzara. Tsaro ya fara tsanani, matsala ta tsaro ta fara tsanani, yunwa ta fara adaba mutane, talauci ya fara durƙusa da mutane. To a hankali a hankali abinda wannan yake nunawa cewa wannan Najeriya, ƙasar ta Najeriya ba ta da lafiya, tana buƙatar magani. Abin take nuna kenan, ƙasar nan ba ta da lafiya, tana buƙatar magani. Ta yaya za a samu magani? Shine a samar da shugabanci, tunda an fara gane matsalar Najeriya ita ce shugabanci. Ba matsala ce ta ma'adanai ba. Muna da ma'adanai tun daga Katsina har Osun, gold ne a shimfiɗe. Fetur ba mu san iyakarsa ba, akwai fetur a kudancin Najeriya, akwai fetur a arewacin Najeriya. Gas, rabin Bauchi da Gombe akan gas suke a ƙarƙashin ƙasa, rabin Bauchi da Gombe gas. Iron ore ta ma kenan, tun daga Ilesha, Ikirun har zuwa Pategi ka zo Lakwaja, iron ore ne a shimfiɗe. Ba ma magana coal na Enugu da coal na Plateau, ba ma magana ƙasar noma, ba ma magana ruwa mai daɗi. Wasu ƙasashen ruwa mai daɗi ba su da shi. Ba maganar ruwa mai daɗi, ba maganar hasken rana, ba ma maganar wato sai daidaito na environment, environmental stability. Ba mu da girgizar ƙasa, ba ma samun matsala na girgizar ƙasa, ba ma samun matsala na aman dutse, ba ma samun matsala na wato wutar daji, ba ma samun matsala na ambaliyar ruwa. Kwana-kwanan nan jiya na an girgizar ƙasa a Japan, kusan duk shekara sai musu. Mu ba ma samun wannan matsalar. Ma'ana in ka gina gida, gidanka zai shekara 50 zuwa 100, ba abin da wanda zai same shi. Duk Allah ya bamu, ya bamu duk abin da muke buƙata, sai ya rage mu da shugabanci. To yanzu matsalar ta shugabanci din ta fara bayyana a jikinmu, jikinmu ya fara gaya mana gashi muna ganin abinci amma muna jin yunwa.
Muna ganin kuɗi amma muna da talauci, abubuwa sun durƙushe. To wannan zai sa mutane su yi karatun ta natsu, su zauna, su samo wa Najeriya mafita. Saboda haka yanzu an kusa, domin ita al'umma, rayuwa ta al'umma kamar mota ce. Mota idan ta tashi lalacewa, ba lokaci guda take lalacewa ba. Za ta gaya maka, kai mai mota, ga fa abin da yake damuna, ka gyara, ga fa abin da yake damuna, ka gyara. Kullum sai ta gaya maka, in ka tuka ta sai ta fara, sai ta gaya maka, sai ta ji wani abu yana ƙara, ta yana gaya maka ka gyara. Idan ka ki gyarawa, za ka wayi gari motar nan ko a cikin daji ne, ko a cikin gari ne, ko a bayan gari ne, ko ana ruwa, ko da safe ne, ko da rana ne, ko da daddare ne, in baka hankali ba wannan motar za ta durƙushe, ta ki tafiya, ta ki gaba, ta ki baya. To ta gyara kanta da kanta kenan.